Kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mita 19 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan maraice, kakanin labaran duniya. Rasha na ci gaba da lugudan wuta tare da kutsawa zuwa babban birnin Ukraine. Ke bayyana fargabar rikito tashar kula da sararin samaniya sakamakon takunkumin da aka kakaba wa Rasha. Sama da ƙauyuka 100 ne 'yan bindiga suka kori al'ummominsu a jihar Kaduna da ke Najeriya sakamakon rashin tsaro, yayin da hukumar abinci da aikin noma ta duniya ke cewa 'yan Najeriya sama da miliyan 19 ne ke fuskantar barazanar yunwa. Shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya bayyana goyon bayansa ga babban abokin Raila Odinga a takarar da yake na neman kujerar shugabancin ƙasar. To ga labaran daki-daki. Rikici na ci gaba da faɗaɗa zuwa arewa maso yammacin birnin Kiev, inda ya rage wa ɗimbin dakarun Rasha tafiyar kilomita 25 su shiga tsakiyar babban birnin na Ukraine. Rasha ta ci gaba da yin lugudan wuta akan Ukraine, musamman ta gabashin tsakiyar birnin Dnipro da arewacin Lux da Ivano-Frankivsk. Mahukuntan Ukraine sun sake kokawa akan yadda lugudan wuta da Rasha ke yi ya hana kwashe fararen hula daga birnin Mariupol. A waje ɗaya kuma, jakadan Ukraine a Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da zargin da Rasha ke yi cewa ƙasarsa na gudanar da wani ɗakin binciken haɗa makami mai guba. A yau Asabar gwamnatin Ukraine ta ce Rasha ta yi lugudan wuta a wani masallaci da mutane 80, ciki har da wasu 'yan ƙasar Turkiya, ke neman mafaka. To sai dai Ismail Hotioglu, shugaban masallacin na Sultan Suleiman, wanda tashar talabijin ƙasar Turkiya ta tuntuɓa da azu da yammacin Asabar ɗin nan, ya ce lallai an yi lugudan wuta a yankin, amma babu abin da ya sami masallacin. Hukumar kula da binciken sararin samaniya ta Rasha, Roscosmos, ta ce takunkuman da ƙasashen yamma ke kakabawa ƙasar na iya yin sanadin rikitowar babban tashar sararin samaniya ta ƙasa da ƙasa. A cewar shugaban hukumar Dmitry Rogozin, takunkuman na iya kawo tangarɗa ga aikin jirgin ruwan da ke kula da tashar ta ISS, lamarin da zai sa ɓangaren da Rasha ke kula da shi a tashar ya samu matsala, ya kuma sa tashar mai nauyin tan 500 ya faɗo a teku ko kuma a tudu. Yau Rogozin ya wallafa taswirar wuraren da yake sa ran tashar za ta rikito, inda ya yi nuni da cewa ba a Rasha za ta faɗo ba. Saudiya ta ce ta aiwatar da hukuncin kisa akan mutane 81 a cikin rana guda dangane da laifukan da ke da nasaba da ta'addanci, adadin da ya zarce yawan waɗanda ta aiwatar da irin wannan hukuncin a kansu a gaba ɗaya shekarar da ta gabata. Kamfanin dillancin labaran Saudiya ya ruwaito cewa kotu ta sallami lahirin mutanen da laifin aikata ta same su da laifin aikata manyan laifuka, ciki har da dangantaka da ƙungiyar Alkaida da ta 'yan tawayen Huti na Yemen da kuma sauran ƙungiyoyin ta'addanci.
RFI.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A Najeriya, sama da al'ummomi 100 ne suka tsere daga garuruwansu sakamakon ayyukan 'yan bindiga da kuma rikice-rikicen addini da ƙabilanci da makiyaya a jihar Kaduna. Wani rahoton da jaridar Daily Trust ta wallafa ya gano garuruwa 143 a ƙananan hukumomin Zangon Kataf, Kauru, Birnin Gwari, Chikun, Giwa, Igabi da Kajuru da aka ɗaiɗaita al'ummominsu. Da take tabbatar da waɗannan alƙaluman daga Birnin Gwari, ƙungiyar tabbatar da ci gaban masarautar Birnin Gwari ta ce a ƙaramar hukumar kawai akwai ƙauyuka 60 da 'yan bindiga suka kori al'ummominsu tun a shekarar 2021. Hukumar Abinci da Aikin Noma ta Duniya ta yi gargaɗin cewa 'yan Najeriya miliyan 19.400 ne ke na iya fuskantar matsanancin ƙarancin abinci a tsakanin watan Yuni da Agustan shekarar 2022. Hukumar ta dogara ne da yawaitar hauhawar farashin kayayyaki da rashin tsaro, kamar yadda rahoton da ta fitar da haɗin gwiwar ma'aikatar aikin noma da bunƙasa karkara Najeriya ya bayyana. Rahoton ya yi nazari ne akan matsanancin ƙarancin abinci, musamman masu gina jiki, da rashin tsaro a yankin Sahel da kuma yammacin Afirka, inda ya ce matsalar za ta shafi 'yan Najeriya jihohi 21 da babban birnin ƙasar Abuja. Wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne masu ikirarin jihadi sun kashe mutane akalla 10 a wani hari da suka kai a wani filin haƙar zinari da ke arewacin ƙasar Burkina Faso. Wata majiyar tsaro a Burkina Faso ta ce ma'aikatan mahakar zinarin da ta Tondobi da ke kusa da kan iyaka da Nijar sun fuskanci tashin hankali ne a ranar Alhamis da ta gabata.
A yau Asabar shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya bayyana goyon bayansa ga tsohon abokin hamayyarsa Raila Odinga akan neman shugabancin ƙasar a zaɓen da ke tafe a watan Agusta mai zuwa. Kenyatta ya shaida wa ɗimbin magoya bayansa da ke masa jinjina a babban birnin ƙasar Nairobi cewa sun zaɓi Odinga ya zama shugaban ƙasar na biyar ba tare da wata hamayya ba. Wannan sanarwar ya ta kawo dasawar manyan daulolin siyasar ƙasar da ke da daɗaɗɗen tarihin hamayya da juna a yayin zaɓe. Labaran aka saurara daga nan sashen Hausa na RFI. Muje ga shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
Peuple de Haute-Volta, aujourd'hui encore,
Al'ummar Haute Volta, yau ma ƙanana da manyan hafsoshin soja da sauran jami'an tsaro a wannan karo sun fahimci cewa ya zama wajibi a gare su su sa baki a cikin tafiyar da al'amuran gwamnati don maido wa ƙasar mu kimarta a fannin dogaro da kanta tare da samar mata cikakken 'yanci. A wannan rana ta 4 ga watan Agusta shekarar 1983, dukkanin sojoji na kowane sashe a wani yunkuri na kishin ƙasa sun amince da kawar da gwamnatin da ba ta da farin jinin al'umma, gwamnatin da ke miƙa wuya tare da jiran a bata umarni daga ƙetare, gwamnatin da Jean Baptiste Ouedraogo ya kafa tun ranar 17 ga watan Mayun shekarar 1983.
Commandant Jean-Baptiste Ouedraogo.
A wannan rana ta 4 ga watan Agustan 1983, bayan yamutsi a cikin babban birnin ƙasar Haute Volta tare da harbe-harben bindigogi masu sarrafa kansu da ƙirar Kalashnikov da sauran makaman soja, al'umma dai ta shiga yanayi na rudani. Wanda ya karanta sanarwa kuma ya tabbatar da Sankara, tsohon firaminista. Mutum ne a kasancewarsa cikin masu wannan juyin mulki san bai zama abin mamaki a al'ummar ƙasar ba, duk da cewa kai tsaye bai halarci juyin mulkin ba, amma 'yan awanni ya aika sako ga aminin Blaise Compaoré da ke jagorantar rundunar ƙwararrun sojoji da suka shirya afkawa babban birnin wato Wagadugu, don sanar da shi cewa ya dakatar da ƙaddamar da harin nasa, saboda a cewarsa ya cimma matsaya da shugaban ƙasar Jean Baptiste Ouedraogo. Amma ina, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tuni sojoji suka kaddamar da juyin mulki. Daga wannan lokaci babu batun ja da baya a gare shi. Kwamandan Abdulsalam Kabore.
Donc par des chemins détournés, nous avons rejoint Blaise.
Kai tsaye muka tarar da Blaise, a tare ne muka shigo, kuma a tare muka kama gidan rediyo. Mun danka gidan rediyon a hannun Blaise Compaoré, daga nan muka ci gaba da zuwa fadar shugaban ƙasa Jean Baptiste Ouedraogo, wanda ya taka sa'a domin kuwa zuwanmu tare da Thomas Sankara ya taimaka domin kada a kashe shi. Saboda an yi ruwan wuta sosai akan gidansa, mu ne muka ce a tsagaita wuta. Daga nan kuma muka sanar da shi cewa yana iya tafiyarsa, mun sallame shi.
Ne craignez rien, vous êtes libre.
Wannan juyin mulki ya yi nasara. Ba Blaise Compaoré ba ne da ya jagoranci dakarun da suka kai farmaki a birnin Wagadugu zai zama sabon shugaban ƙasa. Wanda zai ɗare kan wannan matsayi shine tsohon firaminista wato Thomas Sankara. Bari mu ji ta bakin Jean-Marc Palm.
Il y a eu une sorte de loyauté de la part de Blaise par rapport au programme prévu.
Bukar Kabore da ake kira da suna Zaki na cikin sojojin da suka yi wannan juyin mulki.
Inda Blaise ya yunkurin riƙe ragamar mulki a wannan rana, to lallai da mun gama da shi.
On allait le buter.
Bari mu sake komawa wajen Abdulsalam Kabore domin shan abin da zai faɗa.
Le fait que Thomas ait été
Kasancewar Thomas shugaba ba abin mamaki ba ne, saboda shi ne gwarzonmu, shi ne jagoran kafa ƙungiyar ƙananan hafsoshin soja. Yana Pau, kilomita 140 daga birnin Wagadugu, amma yana zuwa da dare domin gudanar da taro cikin sirri. Wani lokaci ma a cikin motocinmu muke taron. Daga nan ya koma zuwa garin Pau wajen ƙarfe 2 na dare don kama aiki da safe, ba tare da ya biya gida don ganin iyalinsa ba. To sai dai tafiyarsa zuwa ƙasashen waje don ƙaro ilimi na 'yan watanni ya ɗan rage mana hamzari sosai.
Du groupe qu'on était.
Jean-Marc Palm, tsohon minista, ya yi ƙarin bayani.
Il y a des organisations civiles.
Daga wannan rana ta 17 ga watan Mayu, Akwai ƙungiyoyin fararen hula da dama da suka goyi bayan aniyar ɓangaren su Blaise Compaoré, waɗanda ke yaƙi da duk wani salo na mulkin mallaka. Akwai da dama daga ma'aikatan ƙwadago da ke adawar ci gaba da suka je Pau da nufin shiga ɓangaren 'yan tawaye don sake kama babban birnin ƙasar, watan Wagadugu.
Comme on l'appelait, qui était Ouagadougou.
Bisa hakikanin gaskiya, kamar dai yadda zuwa gaba Blaise Compaoré zai tabbatar wa sauran abokanninsa da suka yi wannan juyin juya hali a tare. Tun da farko dama kowa ya san matsayinsa idan har juyin mulkin ya yi nasara. Wannan fa ci gaban shirinmu ne a game da rayuwar Thomas Sankara. A wannan rana ta 4 ga watan Agusta 1983, al'ummar Haute Volta ta tashi cikin sabon yanayi, yanayin juyi hali. Zamanin matasan kyaftin kyaftin ya fara, irin su Blaise Compaoré, Henri Zongo, Jean-Baptiste Lingani da kuma Thomas Sankara, waɗanda suka ɗauki niyyar maido wa ƙasar tasu kimarta idanun duniya. Thomas Sankara ne shugaban kwamitin soja na juyin juya hali da ake kira da suna CNR. Matashi ne mai ɗauke da gashin baki sannan kuma mai fuskar kurciya. Ganin cewa shekarunsa duka-duka 34 ne a duniya. Shugabancin ya kuma dace da shi sosai. Mutum ne da baya da wata matsala. Ya fi son kasancewa cikin kakin soji mai launin gashin damisa, sannan wuyan rigarsa wato kwala irin ta Mao na ƙasar China ce. Ya iya karkata hula sosai mai launin ja a kansa. Lambar girma da mukamin kyaftin kuwa na rataye a kafaɗarsa, yayin da a gefe ɗaya yana da wata alamar sojan sama a gefen aljihunsa na dama. Waɗannan su ne shaidun da aka fi. Mutum ne shiru-shiru da ke da 'ya'ya biyu, sam baya shan barasa, baya shan taba, haka zalika yana ƙauracewa duk wasu wuraren sharholiya da kuma bukukuwa. Yanzu shine ke da nauyin jagorantar al'ummar da tun da jimawa yake ikirarin cewa shine mai kare ta. Tun bayan juyin mulkin, 'yan ƙasar ta Haute Volta na ba shi goyon baya da kullum sai karuwa yake. Tun maraicen 4 ga watan Agusta da aka ayyana samar da kwamitin juyin juya hali na CNR, zanga-zangar nuna goyon baya ta ɓarke ko ina a faɗin ƙasar. Washe gari da ke zama ranar tuni da samun 'yancin kan ƙasar Haute Volta, al'umma kamar farin ɗango sun kawo masa goyon bayansu, abin da ya bambanta da sauran juye-juyen mulkin da ƙasar ta fuskanta a can baya, inda kowa ke yin shiru kuma ya tsaya a gidansa. Tun ranar juyin mulkin, Thomas Sankara ya yi kira ga al'ummar ƙasar da ta ba su goyon baya ta hanyar kasancewa a cikin kwamitin CDR, wato kwamitin kare juyin juya hali. Commandant Abdulsalam Kabore.
Quand on a quitté chez Jean-Baptiste,
Da muka bar fadar shugaban ƙasa Jean Baptiste Ouedraogo, mun tsara zuwa ne a wani barikin soja da ke tazarar kilomita 5 daga nan. Amma ina, mun kasa, saboda ɗimbin mutanen da suka fito don nuna mana goyon baya, musamman matasa farar hula. Duk da cewa a lokacin akwai sauran ƙarar harbe-harben bindigogi sun haye kan motarmu. Dole sai da dubara aka iya samar wa mutane tsari. Daga nan ne fa mutanen huɗu da ke jagorantar juyin mulkin, watan Thomas Sankara, Blaise Compaoré, Henri Zongo, Henri Jean Baptiste Lingani, suka bani umarnin tsara al'umma. Wannan tsari ne da muka girka ƙarƙashin kwamitin kare juyin juya hali, watan CDR. Mun shiga tara matasan unguwanni da ma'aikatu don kafa waɗannan kwamitoci na kare juyin juya hali.
Former des comités de défense de la Révolution.
Ernest Mawi Drago tsohon ministan cikin gidan ƙasar ne.
On disait, on parlait du pouvoir du peuple. Effectivement.
Blaise ya nuna biyayya ne kawai ga tsarin da muka yi na juyin mulki tun da farko.
Imposer ses vues quand c'était nécessaire.
Thomas Sankara da abokinsa na gwagwarmaya sun ɗauki niyyar samar da sauyi ga ƙasarsu tare da baiwa ƙasar sabuwar fuska. Kalamansu na tsarin markasanci da jawabi irin na Che Guevara na ƙara nuni da irin alƙiblar da mulkinsu ya dosa. An bayyana sunan mambobin sabuwar gwamnati ranar 24 ga watan Agusta na wannan shekara ta 1983. Thomas Sankara ya bayyana cewa ba wai sun yi wannan juyin juya hali ba ne don baiwa farar hula mulki. Ya ce su ma sojoji ai sun fito ne daga cikin al'ummar ƙasar Haute Volta, kuma ba aikin soji ba ne ya karɓi mulki a yau kuma gobe ya miƙa shi a hannun wani. Yana mai cewa za su yi rayuwa ne tare da fararen hula, kokowa a tare. Gwamnatin farko ta ƙunshi 15.
Sai dai sojojin ne ke riƙe da muhimman wurare. Thomas Sankara da ke riƙe da mukamin shugaban ƙasa har ila yau shine ministan cikin gida kuma da tabbatar da tsaron cikin gidan. Aminin shi na kud da kud, wato Blaise Compaoré, shine aka naɗa mukamin ƙaramin minista a fadar shugaban ƙasa. Minista ne da baya da ofishi na musamman, to amma shine mai faɗa a ji kusan na biyu a cikin wannan gwamnati. Shugaban bataliya Jean Baptiste Bukari Lengani ya zama ministan tsaron ƙasa. Wani kusa a juyin mulkin kuwa, wato Henri Zongo, an danka masa mukamin ministan da ke kula da manyan ma'aikatu da kamfanoni. Shi ne ke da nauyin kawo samar da tsari da kuma ɗa'a a cikin wannan fanni da ke fuskantar matsaloli kamar dai da sojojin ke faɗa. Shi kuwa kwamandan Salam Kabore, wanda dama likita ne, mutum na farko da ya kafa kwamitocin kare juyin juya hali, ya zama ministan kiwon lafiyar al'umma. Dukkaninsu mambobin kwamitin juyin juya hali na CDR ne. To sai dai akwai wasu da ke matsayin mambobin kwamitin amma a asirce. Duk da haka, sojojin sun nemi taimakon fararen hular ƙasar daidai lokacin da ake samun yaɗuwar ƙungiyoyin fararen hula masu ra'ayin kwaminisanci. Sojojin masu juyin mulki na CNR sun yi nasarar saka waɗannan ƙungiyoyi masu ra'ayin markasanci a cikin gwamnati. Waɗannan ƙungiyoyi ne da hatta su kansu waɗanda suka yi juyin mulkin sun taɓa yin gwagwarmaya a cikinsu tsawon shekaru a baya. To sai dai sun gaza samun nasarar jayo ƙungiya ɗaya mai suna PRCV zuwa cikin gwamnatin. Dukan waɗannan ƙungiyoyi sun bayyana wa sojojin aƙidodinsu da za su yi aiki da su. Ganin cewa an soke jam'iyyun siyasa, a yau waɗannan ƙungiyoyi sun samu damar shanya garinsu a rana, inda suka yi ta kokowar neman mukamai masu tsoka a aikin hukuma, lamarin da ya kawo rabuwar kawuna har ma da yamutsi a tsakaninsu. Cikin gajeren lokaci, 'yan boko da ke fafutuka a ƙarƙashin inuwar ƙungiyoyin da ake kira da suna na fararen hula suka fahimci cewa ga alama sojojin ba za su bar su su yi rawar gabar hantsi ba, domin ko sojoji ne ke shirya yadda za a tafiyar da wannan gwamnati. Bari mu ji ta bakin tsohon minista Jean-Marc Pal.
Tu vois, Alain, je pense que la grave erreur.
Kuskure da 'yan farar hula suka yi shine suna kallon wannan gwamnati ta Thomas Sankara tamkar dai sauran gwamnatocin mulkin soja da suka shuɗe. A cikin kwamitin juyin juya hali na CRMP, sojoji sun kasu rukuni uku ne. Akwai waɗanda suka yi zamani da tsohon shugaban Lamizana, waɗanda suka samu ƙarin girma yayin yaƙin Indochina. Sai rukuni na biyu da suka yi zamani da Saye Zerbo, suka yi ilimi mai zurfi sannan suka zama hafsoshin soji da yawanci suka yi karatu a Frejus da ke Faransa. Sai rukuni na uku irin su Thomas da Blaise, waɗanda suka mallaki takardar shaidar karatu ta BAC, sannan suka yi karatu a jami'a kuma sun haɗu da ire-irenmu a jami'a. Abinda wasu ke mantawa da shi kenan, sojoji ne amma kuma ɗaliban jami'a ne kamar mu, 'yan boko ne kamar mu. Bambanci kawai shine suna sanye da kayan sarki. Kuskure nan shine muna kallon cewa tamkar dai mu ne ke cusa musu ra'ayi, alhali kuwa su ke cusa mana nasu ra'ayin.
Alors que c'était le contraire en réalité.
Abdulsalami Kabore, mamba a kwamitin juyin juya hali na CRN kuma ministan kiwon lafiya.
Aux premières heures de la Révolution, lorsque le premier gouvernement
Muka kafa bayan juyin juya halin, akwai malaminmu masanin tarihi da taswirar duniya a cikinmu. A tunaninsa har zuwa yau mu ƙananan yara ne kuma ɗalibansa. Ana kiran shi da suna Tuware Adama, amma ya rasu. Ya manta cewa muna da shaidar kammala karatu ta BAC wadda ke bamu damar shiga jami'o'i, kuma mun fita ƙasashen waje domin yin karatu. Kusan duk abin da ya sani mun san shi. Kwamitin juyin juya halin yana da rassa da dama. Da farko akwai kwamitin sojoji masu ra'ayin juyin juya hali da ake kira OMR. Akwai tsaffin ƙungiyoyin ɗalibai da ke tare da mu. Haka zalika da jam'iyyar wannan malami namu, wato Tore Adama, tana tare da mu. Akwai kuma sojoji waɗanda su ba su yi dogon karatu ba amma suna riƙe da bindigogi. A ganin waɗannan sojoji, idan dai kana ɗauke da bindiga, to ƙwatar mulki.